Yawa jama'a, ga mai suburbuɗa nan ya an tayo ba ƙaƙƙautawa.
Sai kwa muso ku daga cakwalkwalin cakwakiya ya an taya ku zuwa cakwalkwalin kodumo.
To yi kenan.
Mai suburbuɗa ya danno, mai suburbuɗa ya fado, mai suburbuɗa ya antayo, mai suburbuɗa ya zo da sambada.
A kafta.
Mai suburbuɗa ya zo da gambara.
Kara kimtse.
Mai suburbuɗa zai amsa tambaya.
A kafta.
Mai suburbuɗa ai dole ya yi suburbuɗa.
Ni ma Rangila ba za a bar na baya ba.
To ai haji.
Dole ni ma in san balo baitina.
Ko kiɗan ma baya mai.
Domin kwamushe sinki sinkin nishaɗi. Ku kasance da wannan shiri na Mai Suburbuɗa. Mai Suburbuɗa.
A kafta.
To ai kenan. Fece.
To assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake jamewa a cikin wannan shiri wanda ni Buzo Dan Filla ke gabatarwa, shiri da ke zuwa muku kai tsaye tashar Dial FM mita 88.5, shiri mai suna Mai Suburbuɗa. Kamar yadda muka saba a cikin wannan shiri muna an muku da sinki sinkin annashuwa, haka zalika da nishadi ba kaukautawa. Kuma wannan shiri kamar dai da kuka sani ba ni kaɗai nake gudanar da shi ba, ina gudanar da shi tare da taimakawar matuƙa. Haka zalika muna an muku da sassa daban-daban domin jin daɗin ku da kuma ƙaruwar mu gaba ɗaya. Kamar yadda wannan shiri ya saba yana an tiyo muku da sassa daban-daban kuma kowanne da amfaninsa, haka zalika da ma'anarsa. Saboda haka ku kasance tare da wannan shiri namu na yau domin za ku saurari sabbin waƙoƙi wanda ba ku taɓa jinsu ba. Kada dai ku sha'afa kuna tare da Buzo Ɗan Fila Inkiya Mai Suburbuɗa Kafta. Saboda haka kafin mu fara tukawa a cikin wannan shiri zan fara an tayo muku da matukan shirin namu na yau, wanda da farko akwai Kaka Azzalumin Bawa. Kaka, ga kaga masu sauraro.
To Buzo Ɗan Filla, barka dai. A masu sauraro, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri. Kuma kamar yadda Buzo Ɗan Filla ya gaya muku, sunana Kaka Azzalumin Bawa. Da fatan za ku ji daɗin wannan shiri namu na yau.
To madalla Kaka Azzalumin Bawa. To yanzu ko ba tare da bata lokaci ba zan saka ɗan an tayo muku da matukin shiri na biyu wanda ba kowa bane face Rangila Masta Sarkin Rawa. To Rangila, ga ka ga masu sauraro.
To, barkanmu dai, kuma da fatan kowa yana jin daɗinsa. Eh, madalla.
Ya dai Rangila, kamar kana jan haushin mutane, menene ke faruwa ne?
A ba wani abu, kawai dai ai na gaishe su ko ba haka ba. Kawai a ci gaba da gashi. Eh, ba wani abu ai.
To daga Rangila Masta kuma sai matukin shiri na uku wanda ba kowa bane face Kwarkwar Sinu. Baba Kwarkwar Sinu, barka da an tayowa.
Barka da Buzo Ɗan Fillo. Da fatan masu sauraro kuna lafiya, kuma ni ne naku Kwarkwar Sinu.
To ai kenan. To yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba ga dangadan zamu antaya zuwa cakwalkwalin wannan shiri inda zamu fara kafto muku da waƙoƙi masu sanya nishaɗi ba ƙaƙautawa. Kuma zamu buɗe shiri ne da waƙar Sonic Man, waƙa mai suna Jani. Da fatan masu sauraro za su ji daɗin wannan waƙa. Saboda haka kada ku manta kuna tare da Buzo Ɗan Fillo tare da matuƙa a cikin shirin Mai Suburbuɗa a kafta.
Ya ki jani kar ki bar ni kar na faɗi. Oh my lady, kar ki bar ni kar na kauce. Ya ki jani kar ki bar ni kar na faɗi. Oh my lady, kar ki bar ni kar na kauce. Ga yanda zan san sulban sanki ya kwashe zuciyata. Na afka cikin ƙoramar sanki ba tare da tunani. Ya masoyata, na shafa hodar sanki. Ya masoyata, kwalliya ne ke da sanki. Tafiya nake ba ji ba gani, sanki na sa a raina. Oh my love, I love you. Ni zana kai ki gadin so. In ba ke sai rijiya. Dan Allah please hold me tight, hold me tight, hold me tight, hold, hold me. Ki jani kar ki bar ni kar na faɗi. Oh my lady, kar ki bar ni kar na kauce. Ya ki jani kar ki bar ni kar na faɗi. Oh Tafiya nake bana ankara, sai tuntuɓa da sanki. Hasken idanuwarki sun sani rikicewa. Kyawunki suka ce diamond, ina so na mallake ki. Tafiya nake ba ji ba gani, sanki na sa raina. Oh my love, I love you. Ni zana kai ki gadin so, in ba ke sai rijiya. Dan Allah please hold me tight, hold me tight, hold me tight, hold me, me, me tight. Kar na faɗi. Oh my lady, kar ki bar ni, kar na kauce. Ya ki jani, kar ki bar ni, kar na faɗi. Oh my lady, kar ki bar ni, kar na kauce. Tafiya nake ba ji ba gani, sanki na sa a raina. Oh my love, I love you. Ni zana kai ki gadin so, in ba ke sai rijiya. Dan Allah please hold me tight, hold me tight, hold me tight, hold me, me, me tight. Hold me tight. Hold me tight. Hold me tight. Hold me tight. Kar ki bar ni, kar na faɗi. Oh my lady, kar ki bar ni, kar na kauce. Ya ki jani, kar ki bar ni, kar na faɗi. Oh my lady, kar ki bar ni, kar na kauce.
To, haha, waƙar Sonic Man kenan mai suna Jani, waƙa mai zubin salo na R&B. Da fatan masu sauraro sun ji daɗin wannan waƙa ta soyayya, waƙa daga bakin Sonic Man, waƙa mai suna Jani. Ita ce waƙar buɗe shirin namu na yau. To yanzu kuma zan antaya zuwa ƙadamin an tayo muku da sassan shirin namu na yau. To kamar dai da muka saba, mukan an tayo muku da sashen kishin kai, wanda a yau ɗin nan za ku saurare shi, inda babban mutum zai gabatar muku, ko in ce gabatar mana da wani darasi wanda ya danganci rayuwa, kuma da fatan za mu karu da wannan sashe na kishin kai kamar dai yadda aka saba. Shirin namu na yau za mu tafi da shi akan wani maudu'i daga cikin maudu'i na mu'amala, inda a yayin da shirin yake tafiya zan dinga jerowa, ina zayyanowa, ina ƙarin bayani akan abubuwa guda uku waɗanda ya kamata ka guji masu su. Sannan bayan haka kuma za mu antaya zuwa sashe na dogon labari, inda za ku saurari ci gaban labarin soyayya ta da wata mamasiriya a Cairo, fita na 13. To dai waɗannan abubuwa za ku saurare su ne a cikin wannan shiri na Mai Suburbuɗa wanda ke zuwa muku a tashar Dala FM mita 88.5 zangon FM. Tare da ni Buzo ɗan Fillo in kiya Mai Suburbuɗa, tare da 'yan tawaga, ko kuma in ce makabta. Saboda haka yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu antaya zuwa sashen mu na farko domin mu je mu saurari sashen kishin kai daga babban mutum, sai kuma mu dawo mu ɗora a cikin wannan shiri. Sashen kishin kai gare ku a kafta.
Maraba zuwa sashen kishin kai. Sunan babinmu na yau, Ramin Ƙarya. Kuma ya ƙunshi labari ne akan wasu yara samari 'yan makaranta su huɗu, waɗanda duk da ya kasance washe garin wannan ranar suna da jarabawa da za su rubuta a makaranta, hakan bai hana su yin dare a waje ba. Su ne shagali, su ne nishaɗi, su ne wasa, su ne guje-guje, su ne tsalle-tsalle, su ne ihwe-ihwe, su ne gidan rawa da wajajen hira da 'yan mata. Tabbas sun ji daɗi, sun hole, ba tare da tunani komai da hankali akan cewa washe gari suna da jarabawa a makaranta, saboda haka ya kamata a ce suna gida suna karatu ba. Washe gari da safe, kasancewar su ma kansu sun san cewa ba su tsina na wani abin a zo a gani ba ta fannin tanadi wa jarabawa da take gabansu, sai suka tsara wata dabara wadda manufansu a tattare da wannan dabara ita ce su sa malamin su ya musu tasu jarabawar ba a wannan ranar ba, a wata rana daban dai wacce sun shirya mata sosai sosai da kyau da kyau. Saboda haka sai suka ɓata jikinsu da baƙin mai da taɓo da dai sauransu, suka nufi ofishin malaminsu, suka buga masa ƙofa, ya ba su izinin shigowa.
Shigo.
A'a, lafiya ya na ganku haka?
Malam, dama mun zo ne mu gaya maka wallahi mun dan samu matsala ne wallahi. Dama Kaduna jiya muka je ɗaurin aure, akan za mu je ajiyan mu dawo ajiyan. To mun je muna dawowa shine sai tayan mu ta fashe. Da muka zo kuma za mu mai da tayar sai muka fahimci cewa abin kwance tayan ya samu matsala. To ƙarshe dai haka dai sai da muka yi dare ma ba mu samu ma mun ƙaraso ba ajiyan, muka ɗan kwana a wani waje da sassafen da ma muka ƙaraso gari kawai muka ce kai tsaye bari mu zo mu same ka mai muka bayanin halin da muke ciki, kuma gashi yau muna jarabawa.
Shine ai kuma gashi nan dai.
Allah sarki, kun sha wahala.
Wallahi sosai ma kuwa malam, sosai.
Malamin ya yi jim kaɗan yana tunani, sai ya ɗago kai ya ce musu,
Ku zo ranar Asabar da safe, zan yi muku jarabawa ku ta musamman.
A da kyau.
Hakan yayi?
Ayi kai malam, a gaskiya mun ji daɗi malam, Allah ya saka da Mun gode, sai mun zo ran Asabar.
Mun gode malam. Mun gode.
Saboda haka waɗannan ɗalibai suka tafi cikin farin ciki suna murna, kasancewar sun samu ƙarin lokaci wanda za su yi karatu sosai sosai su ci jarabawar na yadda ya kamata. Haka suka yi ta karatu suna murna cewa za su samu riba biyu. Sun je sun shagale ba su yi jarabawa ba a ranar jarabawa, an sa musu ranar jarabawa su ta musamman kuma za su zo su lashe ta. Ranar Asabar a daidai lokacin da malami ya ba su suka zo ofishinsa, ya ce musu ga wajaje nan ku zauna. Bayan sun zauna ya zo ya rarraba musu takardun jarabawa, sai kuma ya raba su da juna, ya sanya kowanne a ɗaki daban. A cikin takardar wannan jarabawa tambayoyi biyu ne kacal. Tambaya ta farko ita ce suna, kuma idan an amsa ta ana da maki ɗaya. Tambaya ta biyu kuma ita ce shin a wannan mota wace taya ce ta fashe? Ita kuma wannan tambaya tana da maki 99. Kowane daga cikinsu da ya ga wannan tambaya sai hankalinsa ya tashi, idanunsa suka zazzaro, jiki kuma ya yi sanyi. To kun ga a nan malamin su ya jaraba su ne akan gaskiyarsu wacce ba su da ita, tunda tabbas babu yadda za a ce duka su huɗu sun faɗi amsa iri ɗaya, kasancewar ba su san tambayar da za a musu ba kenan, ballantana a ce sun yanke a tsakaninsu ga abin da za su rubuta. Saboda haka suna ji suna gani haka suka zo ba su ci jarabawar ba, domin dama tun farko ba su cancanci su ci jarabawar ba, kasancewar ba su shirya mata ba, ba su muhimmantar da ita ba, wasa da sharholiya suka muhimmantar. Saboda haka sun yi sun ji daɗi, wannan shine sakamakonsu. Amma cin jarabawa ba sakamakonsu ba ne, kasancewar ba su sha wahala ba, ba su dage ba, ba su yi tanadi wa hakan ba. Wannan na waɗanda suka hana idanunsu bacci ne, suka dage, suka jajirce. Kuma da a ce da gaske ne sun yi wannan tafiya ita ta sa ba su samu rubuta jarabawar ba, to da dai gaskiyarsu ta wanke su a cikin wannan jarabawar da ya rubuta musu. Saboda haka ba za a ce ya yi musu rashin adalci ba, wannan shine adalci abin da ya yi musu. To kun ga a nan tabbas ya bayyana cewa ramin ƙarya ƙurarre ne, kuma wanda bai cancanci abu ba mawuyacin abu ne ya samu wannan abu, domin sai ka san wuyar abu, ka san zafinsa tukunna, shi ne kake iya cancantar samun wannan abu. Saboda haka maza da mata, yara da manya, mu riƙi gaskiya da aiki da ita, domin ramin ƙarya ƙurarre ne. Ƙarshen wannan babin sashen kishin kai kenan mai suna ramin ƙarya. Na gode.
Babban mutum, ka an taya ni cikin cakwalkwalin nutsuwa da nazari da kuma tunani sanadiyar sauraron wannan sashe naka na kishin kai. Kuma na tabbatar da cewa da yawa daga cikin masu sauraro su ma sun ji haka a cikin zuciyarsu. To mun gode sosai babban mutum da wannan sashe na kishin kai, kuma tabbas ramin ƙarya ƙwararre yake. Saboda haka a koda yaushe mu runguma gaskiya, kasancewar ciki fal gaskiya wuƙa baya huda ta, ramin ƙarya kuwa ƙwararre ne. Aka ce wai ramin ƙarya tsale ɗaya za ka yi ka faɗa, amma sai ka yi dubu baka fito ba. Kamar yadda wani zai zo ya shata ƙarya, to in ya shata wannan ƙarya guda ɗayan sai ya yi amfani da ƙarairayi guda 10 domin rufe kowace ƙarya. Kuma duk da hakan ma a ƙarshen ƙarshe sai ka zo ka ga cewa an ƙure mai yin ta kuma an ƙure ta ita ma ƙaryar.
Gaskiya ne Buzo ɗan Fillo. Ai kamar wani ne da ya je yana wata ƙarya. Ƙarshen ƙarya ta zo ta kwaɓe masa. Yanzu ta daina kula shi, shine yake shigowa makwabta yana jan haushin mutane.
A haba dai, waye kenan wannan?
A to kai yanzu Buzo dan Filla sai an gaya maka, ai ko ma waye kai ma ka sani ai.
Duk dai wanda ya zagi a kasuwa san da wa yake yi.
A ƙwarai ma kuwa, mai kyau ma kuwa, sosai ma kuwa.
To dan giya mashayi har yana da bakin da zai yi magana akan wasu? Dan rena hankali kawai.
Malam, na ambaci sunanka ne? Kaka sake mun magana.
An yi maka din, an yi maka.
Kaka sake gaya mun irin
Sai na sake dan rena hankali kawai, wawa kawai.
Ga kanan maƙaryaci tankwa kawai.
Kai ma ka fara min tankon nan ko? Kai ma ka fara min ko? Ta.
Masauraro, inda ba ku manta ba, na faɗa muku cewa a maudu'in mu na mu'amala zan zayyano kuma in lissafo abubuwa guda uku waɗanda idan mutum yana da su to kai nesa da shi, ko da abokinka ne ko da ɗan uwanka ne.
Ka yi nesa da shi gaskiya, ba wai an ce ka rabu da shi ba ko kuma ka bata da shi ba, amma dai ka yi nesa nesa da mutum, kar ka jawo shi a jikinka, domin zai iya gurɓata maka tunaninka, zai gurɓata maka farin cikinka.
To wannan abu ko me haka?
Ai yanzu nan ko zan su kurkulo na farko, Malam Kaka, kuma zan ɗan yi takaitaccen bayani a kai domin masu sauraro su fahimta yadda ya kamata. Na farko, ka yi nesa da mutumin da ba a iya masa. Waye mutumin da ba a iya masa? Shine mutum mai wuyan yaba alheri, mai wuyan jinjina gwaninta, kuma komi alherin da ka masa, idan an je an dawo zai iya gwada maka cewa baka fayi ba. Idan ka bashi kyautar wani abu mai daraja, in ma ya nuna maka cewa abun ba wai lallai ya kai darajar da kai kake ɗauka ba, ko kuma ya nuna maka cewa ya sha samun abubuwan da suka fi ma wannan daraja.
Tab, ai mutum yana mun wannan zan mazge shi in sheƙe shin ƙwace abuna. Dan kai aka yi wannan ya rashin hankali da rashin mutunci.
To ai kaka, ai akwai mutane kuwa da yawa wanda haka suke.
Shi yasa fa kaga bana ɗaga wa mutane kafa. Rashin mutunci nake wa duk wanda ya zo min da raina hankali.
Ai mai gida kakka, wannan shine daidai. Dan mutane dole sai kana gyara musu zama, musamman mashayan giya.
Da kuma makaryata ba, su je suna wa 'ya'yan Larabawa ƙarya ana gano su suna fushi da mutane. Bayan ma mutane wanda suka jawo musu, ƙaryar su ce ta jawo musu.
Kada na mari mutum ne ya mutu kuma a zo a ce ni na kashe shi.
A'a, banda maganan mari. Kaga a shiri biyu da muka gabatar baya an yi mari duka a ciki, to bana so a yi mari a yau. Waɗancan ɗin ma ban yi aune ba na ji an yi marin.
To marorin da duka a fuskar ta suka sauka? To ani ma ade ban ɗana ko saboda ana rena min hankali.
A'a Rangila, ban yadda ba. Ban yadda da wani maganan mari ba.
Ai na yi shiru ne kawai ina kallon sa, na ga waye zai mara, ɗan raina hankali, ni za ka mara? Kai? Ta.
Wallahi dan dai Buzo ya magana ne, amma da sai na shimfiɗa ma mari, shimfiɗa ɗan makwalbi kawai.
Kai kuma maƙaryacin Tanko.
Buzo na fila ko kuma kamar daɗi kuke ji ma a kiran tankon nan wallahi.
A'a, ni kawai wallahi magana ce take ban dariya. Kawai mai Suburbuɗa ya zo ya kawo yayi ana ta kiran ka Tanko. Amma ni wallahi ba wai ina jin daɗi ba ne, kawai abin dariya yake bani. To ma sauraro, ina son sanar da ku cewa za ku iya sauraron wannan shiri a tashar mu ta YouTube, musamman ga waɗanda aka gudanar da shirin ba su samu damar saurara ba, ko kuma waɗanda suke wajen Kano kuma suke so su kasance suna sauraron wannan shiri. Kuna shiga akwatin nema na YouTube kuka binciko Mai Suburbuɗa, za ku ga shirin rediyo ya fito, to za ku iya saurara ku ji yadda Kasge ya laftawa Rangila Mari a shiri da na gabatar na musamman na 1 ga watan Oktoba akan zagayowar samun 'yancin ƙasa Najeriya.
Wato matalla ake da mari na da aka yi. To ai kenan. Wannan magauta da ake ƙara wa ƙarfin gwiwa wallahi.
Rangila masta kenan, sarkin rawa. To kada dai ku manta kuna tare da Buzo Dan Filla Inkiya Mai Suburbuɗa a cikin shirin Mai Suburbuɗa wanda ke zuwa muku a tashar da FM mita 88.5 zangon FM. Yanzu kuma za mu antaya mu saurari waƙa ta gaba a cikin wannan shiri. Za mu saurari waƙa daga bakin LSV Mama's Boy, waƙa mai suna Arewa Sweet Boys and Girls. Wato ma'ana da Hausa, haɗaɗɗun samari da 'yan matan Arewa. Mu je mu saurare ta, sannan sai mu dawo a cikin wannan shiri na Mai Suburbuɗa, yayin da zan antiyo muku bayani na gaba akan abubuwa uku wanda idan mutum yana da ɗaya daga cikinsu, kai nesa da shi ba tare da ɓata lokaci ba. Ga waƙar LSV Arewa Sweet Boys and Girls a kafta.
Dole, Mama's Boy, Arewa Sweet Boys and Girls Association, Jibril. Yeah. Now we dey make your babe smile if she dey press phone. 'Cause we get sweet mouth like who dey chop popcorn. ‘Yan matan Arewa sun fi na London. They can make you fall in love in a second. 'Cause they are
sweet girls, so fly.
Arewa girls are
sweet girls, so fly.
Yo, yo, the boys are
sweet boys, fresh guys.
Baby girl, come and tell me how the boys are.
Sweet boys, fresh guys.
Sweet boy zaki kamar hanjin ligidi. You need a taste in your food, ga gishiri. Tsananin daɗi, the girls call me chocolate. Even if I'm not there, suna bani accolade. Fresh boy abidat ɗan Bahaushe. No pimples, kafan mu babu ƙauje. Mu fito neat, babbar riga da tazarce. When the girls see us, kaga suna lashe harce. Now we dey make your babe smile if she dey press phone. 'Cause we get sweet mouth like who dey chop popcorn. ‘Yan matan Arewa sun fi na London. They can make you fall in love in a second, 'cause they are
sweet girls, so fly.
Arewa girls are
sweet girls, so fly.
Yo, yo, the boys are
sweet boys, fresh guys.
Baby girl, come and tell me how the boys are.
Sweet boys, fresh guys.
Hey, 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 LSV, LSV, Mama's boy, look at this sweet girl, oh.
Kai, to ai wannan su ne ake kira Arewa Sweet Girls Association ɗin. Dan ma baka je irin su Kano, Katsina ba? Yo, Arewa girls, come on, see us so sweet. Fresh from head to toe, check out the skin. Person know if you look you once and go, he must retreat. Now you dey cause accident in the street.
Arewa girls fresh like say na today's bread. If you doubt, je ka duba Instagram page. Good in the mind, good in the body, good in the room and good in the kitchen. Now we dey make your babe smile if she dey press phone. 'Cause we get sweet mouth like who dey chop popcorn. 'Yan matan Arewa sun fi na London. They can make you fall in love in a second, 'cause they are
Sweet girls, so fly.
Arewa girls are
Sweet girls, so fly.
Yo, yo, the boys are
Sweet boys, fresh guys.
Baby girl, come and tell me how the boys are.
Sweet boys, fresh guys. Fresh guys.
Sweet girls, so fly. Baby girl, come and tell me how the boys are.
Sweet boys, fresh guys.
The music maker on the
To LSV kenan da waƙarsa Arewa Sweet Boys and Girls, da fatan masu sauraro sun ji daɗin wannan waƙa ta LSV. To yanzu kuma za mu ci gaba da ɗorawa a cikin wannan shiri. Kada dai ku manta, a cikin wannan shiri za mu zo sashen ba na dogon labari, waɗanda suke buƙatar su ji ci gaban soyayya ta da wata bamasiriya a Cairo fita na 13, to su kasance da wannan shiri inda za mu antayo muku da shi a daidai lokacin da ya kamata. Yanzu kuma zan saka na zuwa hali na biyu wanda idan mutum yana da shi to fa lallai ka san yadda za ka yi. Ka yi nesa da shi, domin kuwa kasancewa tare da shi zai iya taɓa maka ci gabanka, haka zalika kuma zai iya taɓa maka farin cikinka. Wannan hali shine yawan ƙorafi. Duk wanda ko wacce a koda yaushe abu ya faru, madadin ka ji suna tattauna mafita, to sai dai ka ji suna ƙorafi ko kuma suna kawo suka. To wannan dai ta'ada ce irin ta wanda baya son ci gaba. Ya gwammaci ko ta gwammaci a zauna a yi ta juya magana, a yi ta juyawa, a yi ta juyawa, a ɓata sa'o'i ana magana mara alƙibla. Eh to mara alƙibla mana, to tunda magana ce babu wata mafita a cikinta face ƙorafi da kuma suka.
An saboda irin waɗannan abubuwan, gujewa irin waɗannan abubuwan marasa ma'ana da amfani. Shi yasa a koda yaushe kawai akan wasu al'amura sai ka kawai na kwalbe amina na shiga bacci na kawai.
Dan Allah ka ji wata magana. Dan Allah da annabi ka saurari wannan magana da wannan mutumin yake faɗa. Wai ka ji wai yana magana cewa wai kwalbewa ya yi bacci shine abu mai ma'ana. Na daina hankali kawai. Wallahi kai kamata a garkame ka, ai ta saburbuɗin ka ba gaggautawa. Na daina hankali.
Dama ka san shi idan mutum gaba yake da gaskiya, to a koda yaushe aka faɗi gaskiya sai ka jira sai yana ɓaci.
Me wani ɓacin rai a nan gurin? Ai magana ce ka faɗe ta wacce bata da kai. Ta yaya za ka ce wani wai saboda gujewa abubuwa marasa ma'ana shi za ka ke kwalbewa kai bacci? Ka ji fa, haba.
Eh mana, madadin na je ina ta ƙarya ko kuma in je ina ta gulman mutane ko kuma ina yi da mutane ko ina ƙorafi da suka da ba zai kai ni ko ina ba, ba zai zame min mafita ba. To ban gwara na kwalbe ba, ai kwalbewa ce mafita ta. Kawai in na kwalbe abina, na kirumce na ta bacci na, na ruwana da wani. Eh?
Kai wannan musun naku ya isa haka. Wato Buzo ɗan Fillo.
Eh, ina jin ka kaka.
Shi yasa wato wani lokacin fa in ka duba tantirai ire-iren mu. Mu samsam ba ma irin waɗannan abubuwa. Idan kai ba daidai ba za ka ga ba daidai ba. Ba ma zama mu yi wani ƙorafi, kawai muna ɗaukan mataki ne akan abu kawai nan take a wuce wajen.
To ai wannan ne yasa muke jan hankalin waɗanda kuma su ba tantirai ba. Idan har tantirai za su ce a koda yaushe su suna nema wa kansu mafita ne kai tsaye madadin su zauna suna korafi da suka, to kai wanda ba tantiri ba ai bai kamata a ce idan ka shiga wata matsala sai ka zauna kana ta korafi ko kana suka ba. Domin idan ka kalli wannan hali ya ƙunshi ɗabi'u guda biyu ne. Ɗabi'a ta farko ita ce lalaci. Saboda mutum na jin lalacin ya tashi ya ɗauki mataki akan abin da ya same shi, a'a gware ya keɓe ya raɓe ya zauna ya yi ta ƙorafi, ya gaya wannan ya gaya wancan, ya soki abin, shikenan a zauna a yi ta magana a ɓata lokaci ba tare da an samu wata maslaha ba, a ɓata lokaci ba tare da an yi amfani da lokacin wajen yin wani abu na ci gaba ba. Ɗabi'a ta biyu kuma a cikin wannan hali shine gulma, ko in ce yi da mutane. Saboda abu ne wanda ba za ka iya tashi ka ɗauki mataki a kai ba, to gwara kawai ka zauna ka yi ta yi da mutane a bayan idon, saboda yawan ƙorafi ɗin da suka ɗin duk dai abu ne wanda ya shafi sai ka yi da mutane. Kun fahimci magana ta? To saboda haka wannan shine hali na biyu wanda idan mutum yana da shi gaskiya ka nisance shi, saboda zai iya shafar ci gabanka ko kuma farin cikinka ko kuma ya haɗa duka ya sambaɗe maka su. To ma sauraro, kada dai ku manta kuna tare da Buzo Dan Fillo a cikin shirin Mai Suburbuɗa wanda yake zuwa muku a tashar Dala FM mita 88.5 zangon FM. A cikin wannan makafta muna tare da Kaka, haka zalika muna tare da Rangila Masta Sarki Rawa, sai kuma muna tare da Kwarkwar Sinu. To kafin na ɗora a cikin wannan shiri ina so ne magana dangane da kafcan Bahubali, wato al'amari wanda ya shafi Tantancewa da aka yi akan waɗanda za a ɗauka a cikin fassarar fim ɗin Bahubali da za a yi a ƙarƙashin kamfanin Algaita Dub Studio. A shirin da ya gabata na sanarwa da masu sauraro cewa ga waɗanda suka sayi fom suka shiga wannan tantancewa kuma aka tantance su a tashar Dala, to fa su sanya idanu akan wayoyinsu domin samun saƙonni wanda kan iya nuna cewa ka samu nasara ko kuma aka san haka sai wani lokacin ka jaraba. Amma har idan ka wannan lokaci baka samu sako ba, kada ka damu, kada ka ɗaga hankalinka, kada ki damu, nan da wani lokaci kai ma ko ke ma za ku samu. A duk lokacin da aka gama aika sakonnin za mu sanar a cikin wannan shiri ta yadda duk wanda bai samu saƙon ba zai iya tuntuɓar mu, sannan bayan ya tuntuɓe mu za mu iya gaya masa sakamakonsa ko kuma mu aika masa a lambar da yake so mu aika masa idan aka samu akasi lambar da ya sa mana a cikin fom ta samu matsala ko dai makamancin haka. Kuma hallau dai muna so mu sake bayar da haƙuri kasancewar abin ya ja lokaci, mu ma ba haka muka so ba kuma ba haka muka shirya ba, to amma kana naka Allah na tasa. Insha Allah a na gaba abubuwa ba za su ja lokaci kamar yadda suka ja wannan karo ba. Yanzu kuma a ɗan gurguje za mu sanar da masu sauraro halin da Algaita Dub Studio ke ciki dangane da fasararrun fina-finai ko kuma in ce fassara fina-finai. Rangila, yi musu bayani.
To ai kenan. To da fari dai kamfanin Algaita Dub Studio ya ƙara zage dantse wajen antayawa zuwa fagen fassara fina-finan Amerika. Sabanin a baya yadda fina-finan Indiya aka fi fassarawa, to yanzu kamfanin Algaita Dub Studio ya ci gaba da fassara fina-finan Indiya, amma kuma ya ƙara bunƙasa fannin fassara fina-finan Amerika. Sanadiyar kira da da yawa daga cikin masu kallo suka yi ta yi akan cewa ya kamata lallai fina-finan Amerika ma a dinga yawan fassara su saboda suna buƙatar su kamar yadda suke buƙatar na Indiya.
Haka ne gaskiya, domin akwai fina-finai masu matuƙar kyau da ma'ana fiye ma da na India. To amma da yake mutane mai yiwuwa ba su saba ba, sai suna ganin kamar cewa ai shi fim ɗin India ya fi tunda shi aka saba kuma shi ake jin daɗin sa. To akwai fina-finan America masu matuƙar kyau da ma'ana wanda zaka ƙaru sosai sosai yadda ya kamata.
Bayan haka kuma akwai fina-finai waɗanda aka fassara su wanda suke kan hanya suna nan za su fito ba da jimawa ba. Daga cikinsu akwai fim na Vijay Ilayapati, fim mai suna Jila, wanda aka yi wa fassara da suna Izini. Sannan akwai wani fim ɗin shi ma hallau na Vijay Ilayapati mai suna Kavalan, wanda aka yi wa fassara da suna Jami'in Kariya. Fim ne wanda yake kunshe da asalin cakwalkwali na cakwakiya, a sarƙafa kuma da soyayya, gaban dariya ga kuma kodumo.
Zan so na kafto muku sassa daga cikin fina-finan, to amma kasancewar a cikin shirinmu na yau babu wannan sashe, saboda haka sai dai mu yi haƙuri sai dai a cikin wani shirin. To kaka, taɓo mana al'amari na gaba, menene Algaita take ciki a halin yanzu?
Bayan abin da Rangila yake faɗa, wanda na san ya fi haka faɗi, to amma saboda yanayi na lokaci ne ake takaitawa. Ni kuma zan yi bayani ne akan bayanin da an riga da an yi shi a shirin da ya gabata. Bayani dangane da sabuwar manhaja ta kamfanin Algaita Dub Studio, manhaja ta kallon fina-finai tsantsa, wato manhaja ta Algaita TV Plus. To wannan manhaja dai an riga da an kammala ta a halin yanzu, kuma jarraba ta ake yi a ga yanayin aikinta kuma a ga yanayin bayar da biyan bukatarta. Ita wannan manhaja idan ka antaya ta a cikin wayarka za ka iya kallon fina-finan kamfanin Algaita tsofi da sababbi. Kuma ita wannan manhaja musamman za ta fi amfani ne ga waɗanda ba sa ƙasa Najeriya kuma suna buƙatar kallon fasararrun fina-finan kamfanin Algaita Dub Studio. Wannan manhaja ku dakwance ta, tana kan hanyar fitowa.
Godiya muke kaka azzalumin bawa. To da fatan dai masu sauraro a halin yanzu kun ji halin da Algaita ke ciki yayin da ta dukufa wajen ganin cewa ta ƙara muku jin daɗin samun abubuwan da kuke samu tare da samun nasarar zabtare cakwakiya. To kada dai ku manta kuna tare da Buzo dan Filla Inkiya mai suburbuɗa cikin shirin Mai Suburbuɗa tare da makafta da suka hada da Kaka Azzalumin Bawa, Rangila Masta Sarkin Rawa da kuma Kwarkwar Sinu Makwalbi. Yanzu ba tare da bata lokaci ba za mu antaya zuwa makaftar sauti domin mu saurari waƙa ta gaba a cikin wannan shiri. Waƙar da za ku saurara a daidai wannan lokaci waƙa ce daga bakin Buzo Dan Fillo, waƙa mai suna Moonshine wacce suke tare da Kazifi. Saboda haka za mu saurari wannan waƙa mu dawo sai mu dora a cikin wannan shiri. Kada dai ku manta akwai sashen dogon labari na soyayya ta da wata bamasiriya a Cairo yana nan tafe fita na 11. To da haka nake cewa a kafta.
Sabga. Kin kasance ha, kin kasance na, bi ma'ana kin zama haske na, kina da kala, ina da dala, haɗin yayi kyau sak nono da fara. Kin lakanci book alhuda huda boo, shi yasa bana shakka zance ki wa crew. Haters sai ku saurara, wailers sai ku sau gaba. Baby zo mu je mu film house mu kalli film together, you and spouse. Lady gani na da wanka a gate ɗinku, I gotta take you out. In wancan schmuck ɗin ya ci gaba da bothering, tell me I'll punch his mouth. Yeah, I'm crazy idan akan ki ne psycho, I'm one no doubt.
Moonshine, that's what I call you, 'cause you shoot me up sky high. The hangover you give me makes me feel alright. You stuck to my body like you go boss. I spend you my money, girl, moonshine. That's what I call you, 'cause you shoot me up sky high. The hangover you give me makes me feel alright. You stuck to my body like you go boss. I spend you my money, I save is yours. I'm crazy for your love, baby. Yeah. Now you be the reason why I cannot sleep. Your love is taking over me, baby. Your love, they shock me like a moonshine. Baby girl, you drive me crazy. Your love go kill me, baby. I don't dey get so lazy. Baby, kill me so slowly. Zambiki bita bita zai zai. Your love no bita bita, baby. I'm crazy for you.
Yup, ƙwarai ma kuwa, Buzo ɗan Fillo, Kazifi.
Yeah, you're my moonshine. That's what I call you, 'cause you shoot me up sky high. The hangover you give me makes me feel alright. You stuck to my body like you go boss. I spend you my money, girl, moonshine. That's what I call you, 'cause you shoot me up sky high. The hangover you give me makes me feel alright. You stuck to my body like you go boss. I spend you my money, I see it's yours.
Babe, ni da ke chocolate da ice cream, sanyi da zaki, that's a kid's dream. Zo da gudu a slow Indian film, girl mu cashe kamar a love scene. Hey, manta da haters, haka za su kare masu kayan gwanda. Kullum kina sani laughter, my happily ever after. Tsakani na da ke balalata, love with sweat muke harkar tsafta. Babe, salanki is killing me, oh my God, my heart is just feeling it. What's up, what's up girl, what's up with you? Cizo na kike kamar Scooby-Doo. In kanki ne I'm a psycho, got me high with your love, I'm so cold.
Moonshine, that's what I call you, 'cause you shoot me up sky high.
Yeah.
The hangover you give me makes me feel alright. You stuck to my body like you go boss. I spend you my money, girl, moonshine. That's what I call you, 'cause you shoot me up sky high. The hangover you give me makes me feel alright. You stuck to my body like you go boss. I spend you my money, I see it's yours. That's what I call you, 'cause you shoot me up sky The hangover you give me makes me feel alright.
I'm crazy for you.
You stuck to my body like you go boss. I spend you my money, girl, moonshine. That's what I call you, 'cause you shoot me up sky high. The hangover you give me makes me feel alright. You stuck to my body like you go boss.
Waƙar Buzo ɗan Filla kenan muka saurara, waƙa mai suna Moonshine wacce suka yi tare da Kazibi, kuma da fatan wannan waƙa ta ba ku citta yadda ya kamata. Kamar yadda a cikin wannan shiri a maudu'i na mu'amala muka ɗauko bayanai akan halaye guda uku wanda idan mutum yana da ɗaya daga cikinsu, to kai nesa da shi, domin zama da shi zai iya shafar ci gabanka da kuma farin cikin rayuwarka. Na farko mun yi magana akan wanda ba a iya masa. Na biyu kuma mun yi magana akan mai yawan yin ƙorafi. Gaskiya shi ma mai wannan hali ba irin mutumin da zaka zaƙe ka zauna da shi ba ne, domin zama da shi zai iya shafan ci gabanka da kuma farin cikinka. Sai kuma na uku wanda a halin yanzu shine zan gaya muku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri, shine hali na son burge mutane ko ta halin kaka. Duk mai wannan ɗabi'a ta son burge mutane ko ta halin kaka, to lallai ka yi nesa da shi iya nisa, domin kuwa wani lokacin kai ne za a amfani da kai a burge mutanen. Ko a suburbuɗa wata ƙarya wacce za ta taɓa maka kimar ka, ko kuma a ɗauko wani sirrin rayuwarka wanda aka sani a shanya shi ga jama'a domin a burge su, ko kuma dai wani abu makamancin haka. To saboda haka wannan hali na mutum yana ƙoƙarin sai ya burge mutane ko ta halin kaka ba hali ne irin wanda mutum yana da shi zaka zauna da shi ba gaskiya, domin ko ba daɗe ko ba jima wannan abu sai ya shafe ka ta hanyar da ba za ka ji daɗi ba ko kaɗan. Saboda haka kun dai ji su, waɗannan su ne halaye guda uku waɗanda idan mutum yana da ɗaya daga cikinsu, to gaskiya ka yi nesa da shi, kar ka mai da shi abokin zamanka na yau da kullum, domin hakan zai shafi ci gabanka ko ya shafi farin cikinka ko kuma ya shafi duka guda biyu.
Wannan magana taka haka take, Buzo ɗan Fillo. Abin da dai kawai ake fata shine su ma sauraro za su yi amfani da wannan shawara taka domin kaucewa cakwakiya a cikin cakwalkwalin rayuwarsu.
Warai ma kuwa. Haka kenan a nan an ja muku kunne, kada ka zo mutum yana maka abubuwa kana jin baka jin daɗin zama da shi, ko ba haka ba?
To tun yanzu dama aka gaya maka ta yadda za ka iya kaucewa wannan cakwakiya. Idan kuma kai ne wanda kake da irin waɗannan halaye, sai kai ƙoƙari ka gyara domin ba halaye ba ne masu kyau.
Sannan shigowa cikin mutane ana warin barasa shi ma ba hali ba ne mai kyau, sai mutum ya gyara.
Haka zalika ƙarya na rashin kunya da rashin hankali da rashin mutunci shi ma ba hali ba ne mai kyau, sai mutum ya daina ya gyara.
Haka zalika kasafi wa mutane da musu shari da musu kage shi ma mummuna abu ne, mutum sai ya daina.
To mun gode da wannan nasihohi naku da shawarwari naku, Kwarkwar Sinu da Rangi da Masta, da Allah ku bar mu mu ci gaba da tuka wannan shiri yadda ya kamata. Ha, ku dama in kuka samu dama sai kun fara irin wannan abun mutane, to ya isa haka da Allah. Masauraro, kada dai kuma ta kuna tare da shirin Mai Suburbuɗa wanda ke zuwa muku a tashar da FM mita 88.5 zangon FM tare da ni Buzo Dan Fillo da kuma matuƙa a Kaka a Zalimin Bawa, Rangi da Masta Sarkin Rawa da kuma Kwarkwar Sinu. Yanzu mu an taya zuwa sashe na gaba domin sauraron dogon labari na soyayya ta da wata bamasiriya a Cairo daga alƙalamin Shamsuddin Lukman. Za ku saurari fita na 13 a cikin wannan shiri a daidai wannan lokaci. Ba tare da bata lokaci ba nake cewa a kafta.
Ina muku maraba izuwa sashe na dogon labari a babin soyayya ta da wata bamisiriya a Cairo, kashi na 13. Ba zan manta ba ina gaya muku cewa kamar ba tambayar ta na yi ba, sai ta sake dawo min da waccan tambayar. Na kalli sama, na ja dogon numfashi ina auna kalamaina. Daga nan kawai sai gani ne na kalli cikin idanunta. Na ji ina furta mata cewa ana bahibbik mot ya Samra, ma'ana ina son ki kamar zan mutu, Samra. Ban tsaya nan ba, sai na ci gaba. Ashan ke da mish ayis an shufik ma'awahitani, ma'anar haka shi yasa bana so in ganki tare da wani. Sai na ga ta ƙura min ido, tana ta kallo na, ta buɗe baki kamar za ta yi magana, sai dai ta yi shiru. Na ce mata menene? Bata ce mun komai ba, sai kawai na ga ta tashi ta fita. Na ce wa kaina, to fa Allah dai ya sa ban faɗa abin da ya fi ƙarfi na ba. Na yi shiru ina ta nazarin me yasa za ta tashi ta fita haka. Sai ga babanta ya shigo. Muka ɗan yi hira kaɗan, sai dai na ga alamar kaman zuwa wannan lokaci ya kamata a ce dai na tashi na tafi. A irin larabci na na daddafe sai na faɗa masa cewa ai abokina ma yana nan zuwa zai ɗauke ni mu tafi. Ya yi murmushi ya ce to ba komi. Haka dai na zauna ina ta sake-sake a raina. Bayan wasu 'yan mintuna cikin cokali sai abokina ya kira ni ya ce min yana wurin wannan kasuwar. Sai na ce bari na je na same shi a can sai mu dawo ya ga gidan. To a daidai wannan lokaci ne na lura da fuskar baban ta ɗan sauya haka, kasancewar da larabci ne magana, domin in ina gaban larabawa yawanci ban cika yin Hausa tare da Hausawa 'yan uwana ba. Lura da yanayin yadda fuskar ta canza, sai na sake magana ta nake cewa abokina ko kuma ma kawai za mu wuce daga can saboda na ga dare yayi yanzu. Sai na ajiye waya, sai kuma nake bayani wa baban yadda muka yi. Sai baban ya ce eh gaskiya kan yanzu kan dare yayi. Daga nan sai na ce masa daga baya sai mu sake zuwa. Yayi shiru dai bai ce komai ba. Na tashi tsaye muka yi bankwana da shi na fita. Ina fita waje sai na ga Samra tare da wannan 'yar uwar tata, kamar suna jira na dama an fito. Na lura Samra tana ta kuka, tana gani na ta juya fuskarta. Sai ita 'yar uwarta mai suna Sara ta ƙaraso wajena ta bani wata takarda, da alamar dai Samra ce ta ce ta bani. Na karɓa na saka aljihuna, ko dubawa ban yi ba domin idanuna suna kan Samra ne kawai. Ana wannan hali ne sai muka ji alamar babansa na fitowa. Nan take Sara ta yi min ishara, ta yi min manuniya akan ne sauri na tafi. Na kama hanya na tafi, zuciyata tana ta tunani, ƙwaƙwalwata tana ta nazari. Na je na samu abokina inda yake jira na. Kawai na buɗe mota na shiga, na zauna ban ce masa komai ba. Ya kalle ni ya ce min,
Ya dai? Ina fatan lafiya.
Mu je gida.
To ba za mu biya ta ƙofar gidansa na daga gidan ba?
A'a, mu tafi kawai mu je. Muka fara tafiya sai na ɗauko wannan takardar da Samra ta bani. Zuciyata tana bugawa uku uku. Ina tunanin menene wannan takardar ta kunsa. Ko me za ta ce min a ciki? Ko haƙuri za ta bani? Ta fahimtar da ni cewa ba ta jin irin yanayin da nake ji a kanta? To me na rubuta min wasiƙa in dai har tana so na? Haka ne ta tunani tare da jinjinawa a cikin zuciyata a daidai wannan lokaci. Anya, zan iya lamuntar karɓar uzurinta akan wani dalilinta ko dalilanta da za su sanya ta ta ce min na haƙura da santa? Duk wannan fa ba wai na buɗe takardar ba ne. Kafin na buɗe takardar ne, tunaninnika suke ta yawo a cikin nazarina. Na ja dogon numfashi. Sai na buɗe takardar. Sai na ga ta yi rubutu kamar haka.
Ƙarshen fita na 13 kenan na dogon labarin soyayya ta da wata bamasiriya a Cairo daga alƙalamin Shamsuddin Lukman. Sai sati mai zuwa za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari.
Mun gode.
To, dogon labari kenan muka saurara a na soyayya ta da wata Bamisiriya a Cairo kashi na 13 daga alƙalamin Shamsuddin Lukman. To, dangane dai da wannan dogon labari, na san da yawa daga cikin masu sauraro sun ƙagu suna so su san menene zai afku a cikin wannan labari. Kuma da yawa suna tambaya wannan labarin wai shin gaskiya ne ko kuma dai ƙagaggen labari ne. To wannan dai Shamsuddin Lukman ne kamata ya baku amsa. Akwai shirin da muka gayyato shi zuwa cakwalkwalin mu, shiri da muka gabatar na musamman a lokacin bukukuwan ƙaramar sallah. Kuma na ji an mishi wannan tambayar, sai dai na manta amsar da ya bayar. Na san kuma dai menene gaskiyar lamarin, za mu ji idan lokaci ya yi dangane da wannan labari gaskiya ne ko kuma ƙagaggen labari ne. Amma ni a da na fi jin cewa wannan labari fa na gaskiya ne.
Ni ma dai na fi jin cewa labarin gaske ne wannan.
Rangila fa?
Kai, a yadda na san Larabawa, wannan labarin ba gaskiya ba ne.
Jiran Allah wa ya san Larabawa. Kawai daga mutum ya je ya samu wata Balarabiya yana ta mata ƙarya. Ta ma daina kula shi, wai har yana buɗe baki. Na san Larabawa saboda haka.
Kai kwarkwar kai, ni ne kake mun kamar wani kare. Kar ka sake min irin wannan fa. Ka ba hankali kwarkwar. Ni ba san ka ba ne. Ta.
To ya isa, ya isa. Kai kwarkwar, kana ganin labarin nan na gaskiya ne ko kuma ƙagaggen labari ne?
Eh to, ni dai a gani na kaman labari ne wanda yake na da sarki biyu. Ma'ana akwai abubuwan da suka faru da gaske, akwai abubuwan da kuma aka ɗan ƙara su saboda ƙara wa labari armashi.
Eh to, kai ma dai ka ce wani abu anan, amma dai to ba za mu sani ba dai tabbas menene yake akwai har sai mun ji daga bakin Shamsuddin Lukman, wanda a ɗaya daga cikin shirye-shiryenmu za mu iya gayyato shi domin mu ji daga bakinsa. Ba zan manta ba ma a wata tattaunawar da muka yi da shi na ji kamar yana cewa lallai yana da buƙatar wannan dogon labari ya mai da shi zuwa kamar katun ne ko kuma kamar fim ne. Na dai manta, amma dai mun yi magana kuma ya gaya min cewa lallai yana so ya mai da shi ta yadda za a iya kallonsa. Na ce a wannan abu ne na ci gaba, kuma gaskiya idan ya yi hakan ba ƙaramin citta zai bayar ba. Sai dai kawai mai ta masa fatan alheri kuma Allah ya taimaka ya ƙara basira. To yanzu kuma a cikin wannan shiri bari mu sauri mu sakaɗa mu antaya mu kafto muku waƙa ta gaba. Wannan waƙa ce daga bakin wani mawaƙi wanda kwana biyu ba mu antayo muku shi a cikin wannan cakwalkwali ba. Wanda a wancan lokacin da muke antayo waƙarsa gaskiya kuna jin daɗin waƙarsa yadda ya kamata. Ba kowa bane ya face Hazy the Star wanda ya waƙar Haka Kawai. To amma yanzu ba haka kawai zamu antayo muku ba, wata sabuwar waƙarsa zamu antayo muku da waƙa wacce a ranar 1 ga watan Oktoba ya sake ta, waƙa mai suna Push. Push dai a Hausa yana nufin turawa ko a tura ko tura. Da haka nake cewa a kafta.
Put the mic on. Hamza ne. Omide, daga mun volume din. Ka daga mun volume din. Daga mun volume din. Ka daga mun volume din. Dribbling like ɗan ƙwallo. Like ɗan ƙwallo, waƙe su nake kai ɗan ƙwairo. Like ɗan ƙwairo. Dribbling like ɗan ƙwallo. Like ɗan ƙwallo, waƙe su nake kai ɗan ƙwairo. Like ɗan ƙwairo. Push. Sabon waƙa. Push. Ayo sabon waƙa. Push. Sabon waƙa. Push. Sabon waƙa. Gulmace gulmace. Bayan da za ya kai ka ka daina. Makirce makirce. Bayan da za ya kai ka ka daina. Gulmace gulmace. Bayan da za ya kai ka ka daina. Makirce makirce. Bayan da za ya kai ka ka daina. Pause for a sec. Like my birthday, come for the cake. If you work hard, come for the check. The baby came for the peck, not for the sex. Will you be my wife if she say yes? And for better, for worse, for richer, for poorer, for sickness, for health. Then I need to tie up my belt. Dribbling like ɗan ƙwallo, like ɗan ƙwallo, waƙe su nake kai ɗan ƙwairo. Like ɗan ƙwairo. Dribbling like ɗan ƙwallo, like ɗan ƙwallo, waƙe su nake kai ɗan ƙwairo. Like ɗan ƙwairo. Push, sabon waƙa. Push, ayo sabon waƙa. Push, sabon waƙa. Push, ayo sabon waƙa. Bambance bambance, bayan da za ya kai mu mu daina. Bambance bambance, bayan da za ya kai mu mu daina. Bambance bambance, bayan da za ya kai mu mu daina. Bambance bambance, bayan da za ya kai mu mu daina. Like money, the street recognize me. Take it easy, economize me. I'm on a big screen, don't minimize me. You don't know my pain, don't judge me. Fine boys, no need for future. If you deny that, ask your sister. We did their mouth like say we be shisha. You must learn because me I be teacher. Dribbling like ɗan ƙwallo, like ɗan ƙwallo, waƙe su nake kai ɗan ƙwairo. Like ɗan ƙwairo. Dribbling like ɗan ƙwallo, like ɗan.
Kwallo waƙe su nake kai ɗan kwairo. Like ɗan kwairo. Push. Sabon waƙa. Push. Ayo sabon waƙa. Push. Sabon waƙa. Push. Ayo sabon waƙa. This one is sharper than knife. I swear to my God, it's deeper than life. This one is cooler than ice. I'm ready to play, you can throw me the dice. Ask Rookie Posh. I'm in love, but I'm far from a crush. Just like music, I gave you my trust. Any day, anytime, I'm a first. Who got a key to my keke na pep? No for me posh, follow my step. Always in game, don't buy my bench. Hip hop the kanta, mun mata yanci. Muna ci space like we terabytes. We causing wahala, but we know the fight. We no book ticket, but now we there the flight. Walking in darkness, we see the light. I did my class, this one is sick. This one a pencil, that one a big. This one a hypo, that one a jig. Give me a babe number, that one a risk. That one a risk, oh.
To waƙar Hazy D Star kenan muka saurara, waƙa mai suna Push, waƙa ta cashewa da shancarewa da caskalewa. Kuma da fatan masu sauraro kun ji daɗin wannan waƙa mai suna Push. A cikin wannan shiri wanda yake zuwa muku a tashar Dala FM mita 88.5 zangon FM, shiri mai suna Mai Suburbuɗa wanda ni Buzo Dan Filla ke gabatarwa tare da matuƙa, wanda matuƙa na yau su ne Kaka Azalimin Bawa, Rangila Masa Sarkin Rawa da kuma Kwarkwar Sinu. Ga wanda ba saurari shiri na 1 ga watan Oktoba ba, wanda aka yi musamman domin taya Najeriya murnar zagayowar shekarar samun 'yanci, to ku sani cewa a cikin wannan shiri na an tayo muku da matuƙa har wajen guda shida, wanda daga cikinsu sun hada da Ustaz Lazi, Cokali, Kasge da dai sauransu. Saboda haka idan kuna buƙatar sauraron wannan shiri za ku iya hawa YouTube ku bincika za ku gan shi, sannan sai ku saurara. Bayan kun saurara za ku iya an tayo mana da sharhi dangane da shirin. To yanzu kuma lokaci yayi wanda za mu saurari waƙa ta gaba, kuma ita ce za ta kasance waƙa ta ƙarshe a cikin wannan shiri, wanda bayan mun saurare ta ne za mu karkare wannan shiri, mu tattara namu ina mu mu fece. Wannan waƙa ce wacce so ɗaya na an taya ta a cikin wannan shiri, kuma tunda na an tayo ta da yawa daga cikin masu sauraro suka rikice, suka ɗimauce, suka ruɗe, suka haukace, suna ta lalle lalle da Allah a dawo mana da wannan waƙa, muna matuƙar ƙaunarta domin ta ba mu citta. Haka ne yasa a daidai wani lokaci zan an tayo muku da ita wannan waƙa a matsayin waƙar ƙarshe, ko in ce waƙar rufe shiri, wanda bayan ita za mu raka da ɗan sauran bayanai, wanda daga bisani kuma za mu tattara namu ina mu mu ruguntsuma mu fece, sannan mu ɗauko kafcecen kwaɗo mu sankama ƙofar wannan makafta tamu mu garkame, sai kuma shiri na gaba. To yanzu dai wannan waƙa da za ku saurara ba waƙar kowa ba ce face waƙar Daladawa mai suna Haba Dai. Wannan shiri yana ba ku citta, haba dai. Rangila Masa yana jin haushi, haba dai. Ga Kaka Zalimin Bawa shi ma, haba dai.
To kuma harkar shi ma ba a sa shi ba fa.
Haba dai. To sauraro ga waƙar Daladawa Haba Dai a kafta.
Sauti from hausatop.com.
Daladawa mu ne muke kashe kiɗan. ‘Yan matan su ba mu suke taron gwaɗan. Mutan gari suna filin wannan kiɗan. Mu ne kawai muke sa ku ta jijjiga.
Eh mana, baby ki zo mana, motan shigo mana, zo in kai ki shopping mana. Ai ina da class, ruwan mu sha na plus, gayu na su sa glass, marsan din fasi class. Muna saka matan su lankwasa, kiɗan fa ai yafi na makwasa, rawa daga sama a je ƙasa mu muke saka ruwan fa ya tafasa. Oh, suna mana rangwada, mu ko muna ɗaga kafaɗa, tunda muna ɗaga kafaɗa kaga ko ai dole ne fa mu taka.
Daladawa mu ne muke kashe kiɗan. ‘Yan matan su ba mu suke taron gwaɗan. Mutan gari suna filin wannan kiɗan. Mu ne kawai muke sa ku ta jijjiga. Daladawa mu ne muke kashe kiɗan. ‘Yan matan su ba mu suke taron gwaɗan. Mutan gari suna filin wannan kiɗan. Mu ne kawai muke sa ku ta jijjiga. Ki zo gun mai dala mai rawani da dala. Slaughter them sarkin power making pay kowane awa ni ne mai miliyan 9. Zo in baku ku bari in bara ina nan a gidan dara suwaye ba ma jira. Na musu keke da keke dole a ba mu mu riƙe kuma mu sa ku ku jike. Give me the check in
Eho, to waƙar Daladawa kenan mai suna Haba Dai. Da fatan masu sauraro kun ji daɗin wannan waƙa kamar dai yadda kuka nuna kun ji daɗinta a wancan lokacin. Wannan waƙa ce mai cike da citta ba ƙauƙautawa. A cikin wannan shiri namu na yau kun saurari waƙoƙi kamar haka: kun saurari waƙar Jani daga bakin Sonic Man, sannan bayan nan kun saurari waƙar LSV mai suna Arewa Sweet Boys and Girls, sannan bayan nan kuma mun saurari waƙar Buzo Dan Fillo mai suna Moonshine wacce suka yi tare da Kazifi. Baya ga haka kuma mun saurari waƙar Hazy the Star mai suna Push, sai kuma yanzu muka saurari waƙar Daladawa mai suna Haba Dai. Da fatan waɗannan waƙoƙi da an tayo muku sun ba ku citta yadda ya kamata. Haka zalika kuma a fannin sassa mun saurari sashen kishin kai tare da babban mutum, sannan bayan haka kuma mun saurari dogon labari na soyayya ta da wata bamisiriya a Cairo. To yanzu dai a gurguje kafin mu garkame wannan shiri bari mu karanta saƙonin da aka turo mana a shafinmu na Facebook. To a Rangi da Masta, karanta kamar yadda dai ka saba.
To wannan sako dai ya zo daga Hussein Idris Ali ne. Ga mai suburbuɗa yake cewa, Buzo Dan Fillo, dan Allah mu da muke wajen garin Kano ya kamata a ce kun buɗe mana wani group a WhatsApp domin mu riƙa jin shirin Mai Suburbuɗa. Dan Allah dan Annabi ku taimake mu dan girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shout out to Rangila. To na ji ka kuma na gode.
To Malam Hussein Idris Aliyu, dangane da wannan magana da kake yi, ai ita ƙungiya ta Mai Suburbuɗa ba wai ana bambance ta wannan ta Kano wannan ta ina bace. Yanzu dai ƙungiya guda ɗaya ce wacce kuma daga cikin masu sauraro ne wasu masoya suka kafa wannan ƙungiya, kuma daga baya wannan ƙungiya ta bunƙasa yadda ya kamata har aka buɗe ofishi da dai sauransu. Kuma a halin yanzu tana ƙarƙashin shugabancin Ibrahim Salisu Nasir, wanda na tabbatar da cewa an ka tuntuɓe shi zai maka duka bayanan da suka dace. Saboda haka za an taya maka saƙon lambarsa ta inda za ka iya tuntuɓarsa sai ku yi magana. Mun gode. Sako na gaba nan gida, maza maza.
Wannan sako yake cewa, salam Buzo Dan Fillo, a gaskiya kana yi muna jin daɗi sosai. Ina muku fatan alkhairi amma banda Rangi mai sanko. Ha, ha. Kuma dan Allah wata ƙaramar buƙata, duk da kasge gabo ne. To muna so a shiri na gaba an tayo mana da shi. An gya an tayo muku da shi din domin jin daɗin mu a kafta. Ba za ka ji daɗin ba, ɗan raina hankali kawai.
Kai kai, ya isa da Allah. Ali A Usman, mun ga saƙonka ko in ce mun saurari saƙonka, kuma insha Allahu za mu an tayo muku da kasge a cikin wannan cakwalkwali. Duk da yake a shirin da ya gabata na 1 ga watan Oktoba mun an tayo da kasge, a mai yiwuwa baka samu sauraron shirin bane, to amma dai babu matsala, kana iya hawa YouTube ka saurari shirin. Kuma duk da haka insha Allah a shiri na gaba za mu samu mu an tayo muku da kasge a cikin wannan shiri na Mai Suburbuɗa. To sakonnin da za mu iya karantawa kenan waɗanda muka zakulo su daga shafinmu na Facebook a daidai wannan lokaci, saboda lokaci ya riga ya cin mana. Kafin mu garkame wannan shiri, kaka, me sakonka na rufe shiri?
Da ka zama munafiki, gwara ka zama mara mutunci.
A'a, ya haka kuma, gara ka zama mai gaskiya ne ko?
Ni dai saƙona kenan.
To Rangila, me sakonka?
Da ka zama magaucin Rangila, gara ka sha ruwan kwata.
To, a Kwarkwar Sinu.
Na Allah ka manta da shi, bacci fa yake yi.
Ai ba wani bacin da nake yi, dan raina hankali dan bukula kawai. An gama shirin ne, tafiya za mu yi.
Kai. To yanzu dai a taƙaice saƙon rufe shirin ka zaka faɗa.
Eh to idan duniya ta ma ɗaci, kwalbe ka kirauce.
Eh, amma dai kwalbewar sai dai ka sha zoɓo ba, ba irin abin da kake sha ba.
Shi ainihin ta shine kowa ma ya zama makwalbi kawai ya dinga shan barasa.
Kai ma kana taɓawa mun sani ai.
A to ai.
Malam kawai kai shirin bakin ka baka da gaskiya.
Kai kwarkwar, kwarko, kwarko, Kwarko.
Rangilo, Rangilo.
Kai, ya ishe ku. A daidai wani lokaci nake cewa a madadin shugaban wannan tasha, shugaban shirye-shirye, ni Buza Dan Fillo in kiya mai suburbuɗa tare da makabta muke cewa kowa ya tattara masauraransa ya ruguntsuma ya fece.